Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi zamantakewa, rayuwa da sauransu. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin namu. A yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine wata irin rawa mata matasa ke takawa a kafafen sada zumunta. A yayin da shirin namu yau ya anshi bakuncin Malama Salma Muhammad Abidi, wanda 'yar matashiya ce kuma mai aiki da banki ne, inda ake aje asusun kuɗi. To masu kallon mu, kafin mu kai ga ita, zan so in ina da tambayoyin da zan so ku tambayi kanku, musamman ma mata a wannan lokacin: wani irin rawa kike takawa a kafafen sada zumunta? Sannan a matsayinki na 'ya mace, ko daga arewa ne ko ma daga kudu ne, mu dai abin da muka sani shine idan ke mace ce kina da daraja, kina da kima, kina da abin da ya kamata ki ko don gaba saboda 'ya'yan da zaki haifa da kuma rayuwanki, ka wata rana ki zauna ki kalli wannan abu a ni na aikata da sauransu. To Malama Salma, gare ki, barkanki da zuwa cikin shirin namu.
Yauwa, barkanmu.
Masu kallon su ne suke ajiye mana kuɗaɗen. Kun ga Hajiya Salma ita ce ma'ajiyan kuɗi da kanta. Malama Salma, barkanki da zuwa cikin shirin namu.
Yauwa, barkanmu.
Kin ji maudu'in cikin shirin namu na yau shine rawan da mata matasa ke takawa a kafafen sada zumunta. Shin a matsayinki na matashiya wanda take da aikin kanta, wanda 'yar arewa ce, duk da al'amarin ba ga 'yan arewa ne kaɗai ba, ya kika kalli wannan maudu'in namu?
Ta. Ita dai social media waje ne na sada like zumunta. I take it as turanci.
Eh, kun san Turawa ne, Hausan ɗan wahala yake yi wani.
Turanci ba ne, amma dai Hausa ba na da bani wahala. Ike na ɗauke shi as a place ne da ake muke koyan like faɗakarwa, samun labarai, nishaɗantarwa da sauran abubuwa da damuwa da Kasuwanci especially.
Kasuwanci ma da sauransu.
It's very important, kasuwanci. So social media muna ina da mai sunan shi benefits da yawa a wannan zamani da muke ciki, kuma yana da disadvantage da yawa.
Yana illoli.
It depends on yadda ka yi amfani da shi.
Amfani da shi. Sosai.
Social media, mutane da yawa ki gansu suna gida amma suna yin sana'ansu a social media. Mata da yawa suna gida amma suna saya da sayarwa a social media kuma suna samun ciniki sosai.
Suna sana'a. Kuma kasuwan ma ya fi bunƙasa.
Sosai. You don't have to ki zauna a shago, ki buɗe shago, kina zaune a gida. Social media, you can post da abin da kike saidawa. Kuma waje ne da zaki na samun like kamar ni yanzu nan da wani abu ya faru, I don't go to wajen news or anything.
Wani news, Kawai za ki je kafafen sada zumunta.
First thing, Za ki gan shi kala kala, za ki ga da na ƙarya da na gaskiya.
Da na gaskiya, da waɗanda suka rawaito shi yanda ya faru, da wanda siga.
da suka ƙara Nasu, duk za ki gani a za ki gani a wajen.
kafafen sada zumunta.
So it's kamar shine waje na farko da nake samun labarai, abubuwan da ke faruwa.
Labarai. Faruwa.
In ban samu a Instagram ba, zan samu a WhatsApp, zan samu a Twitter, har ma TikTok za ki gani.
Twitter. Sosai. Haka ne, kafin ma wani labarin ya kai ga jarida ko wani abu, za ka ji a social media.
Kin gani a social media already. Already ka riga da ka gani.
Shi yasa wataƙila aka yadar da abin ga shi newspapers ɗin yanzu nan.
Gaskiya kam.
To yanzu nan mu duba magana nan da kika faɗa, yadda kuka ji Malama Salma dai ta ce kafafen sada zumunta suna da amfani sosai, kana ma iya siyar da siyarwanka, kana a can zaka koyi wa'yansu abubuwa da ɗabi'a da sauransu.
Sosai.
To mu duba ɗabi'a, za ki ga wata ba tarbiyyan da aka bata ba kenan, Ko kuma ba yanda ta tashi daga ake rayuwa ba kenan. Don ta ga wata na yi a can, ita ma za ta zo ta fara yi. Me yiwa abun mara kyau ne ko mai kyau ne. To amma ya kika kalli wannan magana?
Sosai. To shi dai shi rayuwar nan akwai mai sunan shi, komai da ke da
kyau yana da rashin
yana da mai sunan shi illarsa. Kamar dai ni, for example dai, a social media, in kin ga like ina biyan social media, like I follow a lot of influencers, mai sunan shi Ina bibiyan su.
Kina bibiya. Sosai.
Za ki ga wani abu wani yayi ya baki sha'awa, amma ke naki tarbiyan ba zai baki kai sai da ki gani a nan wajen ki bashi.
Ki bar shi.
A nan za ki iya gani, ki iya ganin shi.
Ai, sosai.
Like iya gani nan sha'awa, amma ba wai ki ce zaki ba.
A gurin, eh.
Wani abu kuma kin ga ai sai ki ce kai, hankali ma ba zai Ɗauka ba.
iya ɗauka ba. ina Wannan take tunani.
Hankali ba zai ɗauka ba, ta ina wannan ta iya tunanin har ta yi wannan ko kuma ta fara yin wani like something like this.
Gani.
Ba za ki iya ɗauka ba. To, kuma it depends on your personal wannan da kuma irin yadda ka tashi a gidanku.
Tarbiyyar da aka ba.
Tarbiyyar wato kuma ko da yake wani ko an mai tarbiyya a gida ma still abin da Yawa sosai.
zai ya wannan ya ɗauki na kan titi.
Amma dai akwai mata da yawa that you look up to a social media, because ni akwai mata da yawa da ki gansu suna prospering, you be like, if they can do this, me zai sa ni ba zan
iya ci gaba har in fita ba?
Ni ma ba zan yi ba. In dai mata da yawa serve as mai sunan shi inspiration to other upcoming young ladies. Ai ki ga wacce nan akwai na kirkin, akwai kuma na banzan, so it's left for you ka ɗauki abin da ka san cewa yana da kyau, zai kuma amfani ka nan gaba. Ba wai ka je ka yi abin da in ka dawo daga baya kana da na sani ba.
Za ka yi da Na sani.
Da kuma one thing da social media shine it doesn't forget. Yanzu kina iya yin abu kin manta ma kaman kin yi shi, sai bayan shekara da shekaru wani magana na tasowa, kai sai kiga an ƙara ɗauko miki.
Kina da 'ya'ya. An ce ga babar ka can.
Ga abin da kai, ga abin da kike yi, ga abin da wani kaza ta yi. To that's one thing that you're supposed to be very careful about, saboda da kaman in ke kin manta kin roki Allah ya yafe miki, ita social media ba za ta manta ba. Yanzu sai ta ga wata ta yi similar abu da ta kai, ki yi commenting kila, kai, wannan matar ba ta da hankali ko wani abu, sai a ce, can you imagine what ke maganan cewan mai sunan shi?
Abu wannan take cewa ya kai abu haka ita ma ta Taɓa yi.
Bayan ta yi da? To kin gani, sai a ɗauko ke ma a nuna ki, kila ke kin riga kin Kin manta kin yi, kin riga kin tuba, amma still they'll still bring it back.
Kin ma manta. Ba.
So one has to be very careful akan abin da yake posting ma a social media da kuma abin da
yake yi a rayuwar shi gabaki.
Gabaki ɗaya.
Eh, to mu duba maganan tarbiyya har ila yau, saboda ba za mu sauka akan layin nan ba, saboda kin san mace ita ce mai ba da tarbiyyan, kuma idan har ba ta da shi, sannan kuma ta zo tana ta wani hanya za ta taso ta da na 'yan baya?
Definitely.
To kin ga a misali, mu ɗauki misalin comment ɗin ga da kika faɗa, waɗansu har ila yau ba su san menene ya kamata su faɗa a ƙarƙashin abin da mutum ya rubuta ba, ko kuma akan abin da mutum ya saka. Wani zai saka abin da zai ci gaba, zai taimaki al'umma. Amma mu dawo arewa, saboda da ni da ke dukan mu 'yan arewa ne. Da zarar mace ta taso tana faɗan abin da zai amfane ta ko kuma ya amfani rayuwa ko kuma tunaninta, sai a fitar da ita daga addini. Tuni za ki ga an ce ai ita ba wannan ai, ko kuma a kai ki wuta, a ce ai ita 'yar wuta ne. Kuma yawanci idan za ki auna ki duba, mu 'yan arewa mata a misali, idan su mazan masu magana ko kuma masu saurin kai ki wuta ko kuma masu cewa a'a, ai wannan bata da tarbiyya ko kuma wannan bata da mutunci, ko kuma a ce har ya kai a ce ma mutum karuwa, za ki ga da yawan su ke bin matan inbox, DMs ɗinsu, suna faɗa musu abin da bai dace ba.
Definitely. Sosai. Sosai.
To ya kika kalli abin nan? Ta ya za a gyara irin tunanin nan? Kuma ina ganin musulmai 'yan arewa sun fi kowa ganin kamar su ne aka kawo addinin musulunci.
Ganin haka in kuma ya sa suna tunanin kama duk abin da kika yi ai ba daidai ba ne, ko kin yi ma ba lallai ki samu aljanna ba da sauransu. Kin gane irin abin nan? To amma ke ya kika kalli wannan al'amarin?
Eh to, Ta wannan fannin, shi dan adam
Ajizi ne.
Yawara. Kuma shi dan adam, dan adam ma baya iya mishi. Yanzu ma, astagfirullah, a mai sunan shi, in an zo lokacin a ce a yi maganan ma yanayin weather da sauransu, in an yi ruwa kiga wani na complain, in an yi rana kiga wani na complain.
Ya ce,
Ba a Allah ma like duk abin da Allah ya sai wani yayi complain, balle kuma dan Adam shi.
Bai yi maka dan adam.
To dan adam kuma waye shi? I believe a rayuwar nan duk abin da za ka yi as a lady ko ma namiji ne ma, kawai ya zamanto ka dai duba mai sunan shi, ka yi duba ka gani Gobenka, abin da kasancewan kuma ya kamata, abin da in na yi zai benefiting ina ko ba zai yi ba, wanda suke tare da ni me za su ɗauke shi.
Gobenka.
Akwai abin da it might work for you, it might not work for another person. Kuma a fannin mata, as a lady, diyan kika fito, as far as kin shigan ki na mutunci, you are all covered, kin sa kaya, ba dole ba ne sai kin sa hijabi. So do hijabi ba wai ana nufin ka ɗauko
Ba wai kana sauka daga kan ado ba ne.
A'a. Hijabi is just for you to wear something that covers you, kuma a ce babu mai sunan shi, Jikinka baya buɗe, kayan baya it's not transparent, kuma ya rufe miki ko ina, kuma bai kama miki Jiki ba.
Alamun jikinki. jiki.
Shi ma I believe it's hijab. In dai kika yi wannan shigan, kika fito kika yi magana, maganan ma kika yi maganan hankali, ba mai zuwa ya zage ki a social media.
Malama Salma, kada ki ce na tari numfashinki.
Ba mai zagin ki like a social media.
A daidai wannan gaɓar zan baki wani labari saboda ni ya faru da ni, jiyau ce ba ganau ba. Kwanakin da suka gabata na saka, na yi shiga na saka, sai na je can, saboda wani lokaci ina jin daɗin yin waƙen baka, in ji Hausawa kenan. To na tafi poem kenan, na je na ɗanyi abuna, na je na saka. Wani ya zo, yana zuwa sai ya ce, "Allah Ubangiji ya shirye ki." Ina ganin wani a zuciya na ce amin, saboda ba zan samu lokacin ansa shi ba. Sai ya ce min, "Kada ki je ki yi aure ba, kin tsaya a nan." Wai ce min yayi wai na tsaya a nan ina maganganun banza. Allah ya shirye ni. Yana ƙoƙarin saukar da ni daga addini na ya kai ni wuta. Na ce, ikon Allah kenan.
Ai to ai.
Saboda haka kamar yadda kika ce ni, dan adam ba za ka taɓa iya mai ba.
Iya mai
Saboda haka idan ma za ka yi, gwamma ka yi kawai saboda mahaliccin ka, tsakaninka da ubangijinka.
Cinka.
In har cikin zuciyanka ka san okay, abin da kake yi baya ke tawa addininka, ko wala Kristan ne kai ko wala musulmi ne kai, in dai baya keta koyarwan addininka, to falillahi alhamd, kar ka yi tunanin wai wani kaza kaza.
Musulunci,
To idan kuma zaki daura ne ko kuma in je tambaya ta gaba. To idan kuma za mu duba yanda rawa-rawan da ake yi, gwamma mu fito a mutum, saboda matasan masu kallon mu, wani lokaci zaka sha kana abin ƙwarai ne, hankalinka ba zai gaya maka ba saboda kai ma mutum ne. Shi yasa muke irin kiraye-kirayen nan ma junanmu duka mu, saboda ko mu ma ba mu cika ɗari ba. To idan zaki duba irin mata a misali da ake ga sun tsaya a gaban kyamara ana ta rawe-rawe da sauransu, ana girgiza jiki, kuma ke kina ganin wannan shine hanya, to wata irin kira ne, ko in ce wani kira ne zaki yi wa mata irin wannan da su rage, ko kuma idan ma za su yi su kamanta shi saboda gobensu?
To, babu yadda za a yi sugar coating wannan abun a gyara shi, don ba abu ba ne mai kyau. There is no way da yadda za a yi ma a ce like an gyara wannan abun ko kuma an kawo wani abu zai sa ya zamanto wannan abun a ce yana da kyau. Shi rawa ba wanda ya hana ki yin rawa.
Yi a gidan.
Amma ki shi a gida, ki shi a ɗaki.
Exercise shi ma motsa jiki ne.
Yawwara, amma ba a ce ki posting ɗin shi ba. Kina iya yin kayanki, ki abinki a cikin gida.
Tare ko da 'yan uwanki mata da dai muharramanki. Amma dai ba wai ka je kana yin rawa da za zo ana posting ba. It doesn't make sense sef. Like irin to ta ma za a yi in je in zauna ina rawa ina kallon
To wa zan nuna ma ƙoƙarin Allah?
Ina kallon mai suna to me ne dai gaskiya ni ba zan iya ba. Kuma Islamically shi kanshi ma jin waƙan ba wannan ba ne.
Ba a halasta ba.
Ba haramun ne. I won't say really like irin ba babu inda aka ce ko aka halasta
mace ta fito ki zo
waƙa. Ba ma mace kaɗai ba, kowa halasta Jin waƙa.
har da maza. Eh, ai saboda kin san mu mata, ina ganin kusan komi namu abin gani, ya Hausa take, al'aura ce ko ya ne?
Yawwa.
Yawara. So idan ma za ka rage, ka kamanta shi yanda ba zai sauka kan layi ba, yanda ba wai kina kira ba ne gashi ku zo ku zo.
Ta yana ne za a yi rawa ba tare da ya kauce kan layi ba as far as za a yi posting?
A'a, Nufi na ba wai a ina magana ga baki ɗaya ne. Al'amarin ga baki ɗaya, ba akan rawa nake faɗa ba. Duk abin da zaki yi ke a matsayin ki na 'yar ya mace, kamar yadda kika faɗa ne, idan za a duba ga kasuwanci.
Sosai ma.
Wa'yansu, Malama Salma, ban san ya ke iya kallon abu ba, amma daga harsashe da kuma nazari yadda ake ganin al'amarin shine wa'yansu ma mata ba su san menene ke kawo su kafafen sada zumunta ba, kawai saboda sun ga Malama A ko Malama Salma tana can da sauransu, tana da mabiya da sauransu, ita ma ko ta halin kaka za ta zo, ita ma ga ta nan. To wannan ina ganin daga haka in ne sai a sauka kan layi har a rasa ma menene kake yi.
Mama mu takan ce mu in kin san inda kika fito, definitely kin san inda zaki koma. So wani abun, duk abin da zaki, just ki tuna inda kika fito.
Sosai.
So in kina da wannan a mind ɗinki, na san gidan da na fito, so ba komai ba ne zan ga ana yi zan ce ni ma zan yi. Akwai wani abin da zaka yi, dan adam baka raba shi, zaka ga wani abin da ake yi kasancewan baki, amma zai baka sha'awa, amma ba shi zai sa kai ma ka je Ka yi ba.
ka yi ba.
Shi social media ɗin nan ko yana da like benefits da yawa sosai. You make connections via social media. Kina zaune kina networking, kin haɗu da wani, kin haɗu da wani, ya taimaka miki, kin samu, you get a lot of things. Kina koyan abubuwa da dama. Ga girki da ake yi yanzu na zamani. Kina shiga Instagram, suna nan da yawa.
Ke ma kina koyan girki ba sai kin biya ko sisin ki ba.
Zaki gansu. Sai kin koya ba, ba sai kin biya ba. You learn. Ga masu yin social, mai sunan shi, business na exports ɗin nan, you meet them, you learn. Like irin ba ma sai kin haɗu da su one on one ba, everything is done.
Daga kan gadonka.
Masu akwai ma masu yin classes, online classes, you learn a lot of things. Amma kuma ba wai ya zamanto instead ka yi benefiting da shi ba, kana ɗaura ma kanka zunubi.
Wani Zunubi.
It doesn't like irin
Baya tafiya hannu biyu.
Bai tafiya. Akwai disadvantage da yawa wasu na nan ki gani.
Ba ma zai yi ba. Haka ne. Kamar
Wani ki ga kaman wata ma da to da yawa ma, ga ma kuma irin ki shiga TikTok ma, abin ba ya lalace.
Can abin yake.
Akwai dai abubuwa da dama da zaki koya, har islamiyya kina iya koya a cikin gida.
Amma WhatsApp Sosai.
A wayarki. Ana koyarwa.
Haka.
Amma TikTok ɗin nan in kin shiga, kiga ga masu koyar da girki, masu koyar da mai sunan shi, ga wa'azi kala-kala ana yaɗawa. Ga kuma masu yaɗa Sosai.
Abin da zai gyara ma rayuwanki.
Ga kuma other people masu yaɗa ɓanna.
Haka ne.
Su ma suna nan.
Sai fa yaɗa banda.
Su ma suna nan. Amma in ka zauna ka yi tunani, kasancewa like shi fa rayuwar ma gabaki ɗaya ba komai bane. Kana nan yanzu yanzu, anjima za a iya cewa ba ka nan.
Za a ce ba ka nan.
Kana so sai ka mutu ne a zo ana roƙo da Allah kar a yi posting video ɗinka kuma ana reporting page ɗinka saboda ba a so wani ya gani ka samu ƙarin like? Ya za a yi a ce wani ya mutu sai a ce dan Allah ana posting video ɗin shi saboda ya yi karatun Kur'ani ko kuma ya yi wa'azi?
Subhanallahi.
Kin gane?
Eh.
Ke kuma a ce kin zo kina yin rawa-rawa, an zo an tashi kin mutu, an zo ana roƙo dan Allah a yi reporting page ɗinki saboda kar a yi
saka shi.
Kar a saka ko kuma wani ya gani. To like in ka zauna kai tunani, to mene amfanin shi? In dai har in na mutu za a ce ana yin reporting, mene amfanin shi?
Babu ma amfani.
Ba shi da amfani. Amma ko mai karatun Kur'ani, mai yin wa'azi, mai koyarwa, in yayi, in abin ya faru, za a ce jariya ne.
sadaka ne a Sosai.
To why not? In ma ba za ka yi sadaka ta jariyan ba, ka zauna a gefe.
Tabbas, ka zama ɗan kallo.
Ka zamanto Ɗan kallo.
Haka ne, kamar maganar da mama ta ce ne, kamar da ta ce idan ka san inda za ka tafi, dole za ka san inda za ka dawo.
Ka zamanto ɗan kallo. Sosai.
Maganan hikima ne a dunkule game da rayuwa ga baki ɗaya, domin yanzu na a misali mu ɗauki misali akan magana nan da muke yi na kafafen sada zumunta, a matsayin mutum na ya mace ko matashi kai ko babba ne ma wannan magana. Yanzu nan idan na tafi na zo kafafen sada zumunta, na buɗe duka shafuka na, to amma ba ni da ƙudiri, ban ma san me zai kai ni ba. So kawai duk yanda naga ake tafiya nan hanyar zan bi, kuma ƙarshen ta kin ga ban san wani hanya zan bi ya dawo da ni ba. Amma fa in na zo ina da ƙudiri, kuma na san ƙudirin zai amfane ni ne ya amfanar da al'umma, in ba ta hanyar nan ba ta wancan hanyar zan yi amfani da murya na in wayar da kai. Kin ga ina da hanya kenan. Kuma hanyar nan zai iya kai ni wani guri. Kin ga na isar da saƙo ne, kuma in zan dawo zan ƙara bin wannan hanyar ne in koma. To maganan kenan duka a dunkule. Malama Salma, na ga kina ta makoshinki ya bushe. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. To masu kalau, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu kuma kuna bibiye da mu. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fata ba ku motsa a gaban akwatunan talabijin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Kafin mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci da muna ta tattaunawa da Malama Salma akan har ila yau maudu'inmu na shin wani irin rawa ne mata matasa ya kamata su ringa takawa kuma da wanda bai dace su ringa takawa ba. Yau Malama Salma, barkamu da dawowa.
Yawa, barkamu.
Daga farkon shirin mu har ila yau mun da yi magana, mun yi tsokaci akan abubuwan da mata matasa ya kamata su ringa yi, sai muka ɗan taɓa abubuwan da bai kamata su yi ba. To yanzu za mu so ki ɗora mana, shin menene ya kamata mata matasa a matsayin mace na matashiya da take gani a tana da gobe, goben kuma shine ko za ta zama menene a gaba? An riga an dai ba mu wannan girman ne, mu ne za mu kawo mutane duniya, kuma mu ne masu ba da tarbiyyan, kuma idan ba mace gaskiya kin ga ba harka kenan, rayuwar ma sai a hankali, ina za a tarbiyya zai yi da sauransu. To shin Malama Salma, me za ki iya cewa, me kike ganin ya kamata a ce mace dan kina kafafen sada zumunta, abubuwan da ya kamata ki guje, abubuwan da ya kamata ki nisance su?
To Ni dai abin da zan iya faɗa shine duk abin da za ka yi, ka yi tunanin in ka yi shi, in ya dawo, in ka tuna, za ka zamanto kana alfahari da shi ko akasanta.
Tabbas.
Akwai abubuwa da dama, zamani ne ya zo.
Sosai.
Kuma Annabi ya ce ma mu bi zamani. So ba za mu iya cewa za mu bar social media kwata-kwata ba.
Sosai. Ina ko zai
Wannan it's not possible, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya.
So ya zamanta dai duk abin da za ka yi, in dai har ya je ya dawo, za ka yi alfahari da shi.
Sosai.
In dai har zuciyanka ya amince maka da zan yi alfahari da wannan abu, ka yi.
Sosai. Don kuma kaga
In ka ga cewa in ya dawo kai zaka na jin kunya, kana rufe fuskanka, ka kasa magana cikin mutane ko shiga cikin mutane, to mene amfanin yin shi?
Babu amfani. Amma kin san a wannan lokacin da muke, wa'yansu mata ma mu da aka sani muke da rigan kunya, mu ne masu kunya. Allah kada ka jarabce mu. Ya Allah ka shiryar da mu duka buga baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Amma a wannan lokacin kunyan nan naɗe shi ake, kiga an cilla shi ko kuma a yi dumu-dumu da shi a cikin taɓo ko kuma laka, sannan a zo a sanya shi a jiki. To me zaki iya cewa?
Eh to dai akan wannan dai, shi dai kunya ma yana cikin addini.
Sosai.
Yana cikin addini. Kuma ita mace ba ta cika sai tana da kunya.
Sosai. Ko ma namijin.
To sai da kunya.
Kin gani Balantana mace.
Yawwara. To in dai ta nan ne zan iya cewa to kila mene sunan shi, ko da za ka zamanto akwai kyau ya zamanto kana da wayewa.
Sosai, wayewa na da
Saboda ya zamanto duk inda ka tafi ka san inda za ka yi mu'amala da mutane da sauransu, amma ba shi zai sa ka manta inda ka fito ba. Balle mu da muke arewa. Abin da ya sa mutane suke tunanin cewa like irin mu 'yan arewa muke tunanin cewa ko kila musulunci
Eh, kamar mu aka saukan mu addini.
namu. To zai iya yiwuwa saboda kin san shi culture na Bahaushe ya kusan dan zuwa daidai Da addini.
da addini. Addini.
Sai sa suke tunanin sun fi kowa sanin
Addini. Har waɗanda ba su sani, har waɗanda suka sa, kin san akwai wani magana da zan ce yanzu ya ƙara tuna min da wani zance. Kin ga a wannan lokacin, kin ga idan aka ɗauki kalmar da mutane ke cewa kana saurin ka ba ma wannan wuta, ka ce wannan ɗan aljanna ne da sauransu.
Sannan kuma ai na Allah ne.
Wanda wannan na Allah ne. To idan kuma aka ɗauki wani gefen, waɗansu mutane idan suka zo suna abu mara kyau da gaske, kin san akwai lokacin da zaka jawo hankalin mutum da akan abu, wani bai ma san abin da yake yi yana illatar da kanshi ba da ma mutane gabaki ɗaya. Saboda da zaran ka fara wani abu mara kyau, zai fara ba mu wani sha'awa, saboda shi ɗan kin san shi, to shi kuma zai so ya fara irin wannan abubuwan.
Bari ma social media yanzu ma da kayi abu mara kyau ma kiga ka zamanto kana trending.
Yawwara. Tabbas.
In ka yi na ƙwarai ba za ka yi trending ba.
Haka ne. Tabbas. To yanzu nan mun duba yadda za a yi ma wani kira a ce a'a wani kaza, kin ga abin da kike yi ba shi da kyau da sauransu. Sannan sai ta kalli mutum ko kuma ya kalli mutum ya ce kai ne Allah na, kai zaka bani aljanna. Kin ga an yi ma mutum wannan kiran nan ne tsakani da Allah. Kin gane? Ana kuma akwai waɗanda kawai za su zo ne su ce ai wannan kawai yar wuta ce, kuma wannan kawai ɗan wuta ne. Da kin ga abu bambanci, akwai bambanci a tsakanin abubuwa biyu, amma ban san ko me kika fahimta ba. Ya kamata a ce mutane su san a'a, abin da suke yi bashi da kyau, su daina. Sannan kuma akwai mutane da kawai nan da nan sun kafirtar da kai. Ba in aka zo bayan da zaki ji ana cewa a'a, why are you judging me? Me yasa yake judging ina? Ko kuma me kin gane kai ne Allah na da sauransu, kuma bayan ka san abin da kake yi ba shi da kyau.
Kin san da yawan mu mutane kowa ya san different from abu mara kyau da abu mara kyau. Like, da yawan mu mun sani.
Wato kowa ya san bambanci kenan.
Tunda babu wani addini da ya yarda ka yawo ka sa kaya matsatsi ko ka yawo a tsirara.
Tsirara.
Babu addinin da ya yarda da wani. Ko a cikin gida babu like irin
Ko inda muharramanka suke, idan aka kai wani shekaru ya kamata ka ɗin san ya kamata.
Yawwara. To ni fa na yarda da cewa like irin duk mun san abin da muke. In mun sani mai kyau ma mun sani, in ma mara kyau ne muka yi tsakanin mun sani a cikin har zuciyarmu. So Masu cewa mai sunan shi, kuma sai ki ga masu ba mai sunan shi mutane wuta da aljanna. Masu ba mutane wuta da aljanna, sai ki ga su kuma ki ga tsakanin ita bawa da take ma Allah ba laifin, sai ki ga tsakaninta da Allah tana gyarawa.
Sosai.
Amma su kuma nan suna kwasan zunubi.
To amma akwai wani kira, kar ki ce na tare numfashin ki kafin ki ɗaura.
Suna ɗora ma kansu.
Akwai wani irin kiran da ake yi, da akwai wani irin abin ga da ake yi idan kana abu mara kyau kana ɓoyewa, akwai like akwai ƙarfin tunanin cewa a'a, wannan baiwar ko wannan bawa suna jin kunya abin da suke aikatawa, ba za su iya fitowa duniya su faɗa ko kuma su nuna.
Fitowa da shi, Sosai.
Kin ga akwai tunanin a'a, kunya ne, ai ina saɓan Allah har in fito in nuna. Kin san ko wani lokaci a zuciyanki zaki tunani, kai, abin nan in ka aikata abu mara kyau zuciyanka ya kasa sukuni, ka ji baka cikin natsuwa saboda kana tunanin a na saba ma mahalicci ya yake ka.
Kowannen mu yana laifi. Kowanne mu na laifi, ba wanda baya laifi. Kawai ya dai zamanto cewan baka alfahari da laifin da kake yi.
Yawwara.
Kawai dai shine abu. Ka zamanto baka alfahari da laifin da kake. In ma kayi laifi, kai kayi laifi, ya zamanto kana zuwa kana faɗa wa mutane irin like with all jin daɗi ko menene, kana na cewa kayi dan ka isa.
Ko kuma kana
Ka isa a ina? Ka isa a ina? A'a. Duk abin da za ka yi, Allah ma na saurin yafe ma wanda ke da laifi yana ɓoyewa, yana jin kunyan fitowa da shi. So ban ga amfanin ka yi abu ka je kana nunawa a waje, in ka mutu ka bar kai ina ruwan mutane da kai, tsakaninka ne kuma da Allahnka.
Tsakaninka da shi ne.
Amma dai
Sai da an san shi mai rahama ne.
Mai rahama ne.
Eh, mai jin ƙai.
Kuma ga wasu suna yin laifin, yayi magana su ce tsakaninsu da ubangijinsu ne, kuma Allah shi mai rahama ne. Amma duk da ka san wannan, ba shi zai sa
Zai baka wannan ikon.
ka je ka ta yin like kana yin laifi kana fitowa kana nunawa, kana laifi kana fitowa kana yaɗawa, like kana gani kaman kana abin arziki ko wani abu.
So abin da ya dace ko kuma gashi kai
Kuma as kana yi, wani zai iya ganin ka ya ɗauke ka, like ya ka yi abin da kake yi.
kake yi. To yanzu nan mu duba hakin sa na tuna da wani kisa, duk da ba magana addini muke, har da ya shigo har da magana addini, saboda duk abin da zaka yi idan ka fito ka ce a'a, misali akwai wata na gani a kafafen sada zumunta nan, ta ce lokacin da ta fito take abubuwan ta, ba ta sa hijabi, ba ta suturta kanta, ba ma ta da ruwa, ba ta ma, babu wanda ma ya san ga addinin da take yi. Amma kuma da aka kai wani mataki, wani abu ya shiga zuciyanta, ta ringa tunanin tsakaninta da mahaliccinta, da take ƙoƙarin gyarawa.
Da
A lokacin ba wai fa bata san Allah ba ne, idan za ta ma yi magana, sai in za ta kira magana addini, sai ta janye magana, saboda ba ta son ta nuna ai ni musulma ce kuma ga abin da nake yi. Amma saboda menene? Wannan abin na nuna ko ita wace ce. Kin ga kamar yanzu in abu ya faru za ki ga
Ta san cewa ba ta abin like ba ta da
Eh, ba ta To da abin ya dawo mata hankali, da ta fara lulluɓa kanta da sauransu, sai ta fara magana addininta, hankalinta kwance, saboda ya riga ya nuna a'a Addininta.
Da an ganta an ga addininta.
To ba ma wai don wannan ba, saboda tana tsoron kada ta ba mu waɗansu da suke musulunci addinin da take yi ƙarfin gwiwa har su aikata irin abin da take yi.
To
Abin da ya hana ta nuna ko ita wace ce.
ta san tana laifi kenan.
Kin gane? To kuma shi kin san saboda Allah shi mai rahama ne, sai ya sai ya yafe mata, ya dawo da ita.
Mai rahama ne, kuma Allah ya taimake ta.
Wanda wani dai baka sani ba, amma dai mun san shi mai rahama ne. To wannan ne yasa na tuna da wani kisa. Kin ga shi mahalicci mu, saboda shi yana son mu duka, domin ko aka ce ko ranar da ba a san gafara zai gafarta ma bayan shi. Domin an ce an tura wani kisa, na ji an ce an tura wani zai tafi wuta, sai ya ce ko ya ce Allah shi ba haka yayi tunanin ana ba ko menene, ya kalle shi a matsayin mai rahama ne. Nan da nan mahalicci ya ce ya zo ya koma aljanna saboda wannan. To kamar yadda za mu tsaya a tsaka-tsakiya kenan, Malama Salma, kada ka yi saurin cewa abu kaza, shi ma mai aikatawa Ba huruminka bane.
Ba huruminka bane.
Shi ma mai aikatawa ya kokarta ya daina saboda goben shi.
Sosai. Sosai, ba huruminka bane.
Abin ya shafe mu ne dukanmu, saboda Dukanmu da masu kallon mu da mu masu zaune, dukanmu ba mu cika 100 ba. Kuma muna saba ma Allah.
A'a, ko ɗaya. Sosai ana saba. Kai bambanci shine wani na alfahari da shi, wani kuma yana jin kunya.
Yana jin kunya abin. To sosai Haka ne.
Bambancin kenan kawai.
Malama Salma, kafin mu naɗa tabarman shirin namu, muna da ɗan tambayoyi da muke yi. Sai dai ba mu je hutun rabin lokaci ba saboda maganan ya cinye mu sosai, mun shiga cikin zancen sosai. To amma muna da ɗan tambaya da muke yi ma baƙinmu kafin mu nannaɗe tabarman shirin mu. Za mu so mu tambaye ki idan kin ba mu dama.
To Allah ya sa na sani.
A ai ba akan ma rayuwanki ne, kuma kada ki ce mana a'a, gaskiya a bar wannan magana, domin so da yawa za mu gayyaci bakinmu ne, idan suka zo suka zauna aka yi tambaya, sai su ce, "Kai Malama Fatima, da dai kin je tambaya da gaba," ko kuma da maza, kowa da maza da mata, kowa na gudun wannan magana.
Ya Allah.
To ke dai kan ba zan yafe miki ba, masu kallon ba za su yafe miki ba. Malama Salma, masu kallon mu da ni muna son mu san ko Malama Salma tana da saurayi. Tunanin ya zo miki, me ya kawo maganar saurayi a shirin namu? A to suna son su san baƙuwar tamu.
Eh to. Ita mace ai ba a raba ta da saurayi, ba a raba ta da masu nima.
To saurayi ko samari ko masu nima ne.
Ba a raba mace da masu nima ai.
Sun kai kamar biyar kenan. To ba sai kin ansa wannan ba. To shi kenan, tambaya ta gaba kuma ita ce, Malama Salma, kina da sha'awan ki ga kina wani abu, abin na burge ki daga nisa, amma kin kasa yin abin nan?
To, ni dai nakan yi ƙoƙari ya zamanto like duk inda na tsinci kaina, kamar da abin da nake yi, nakan yi ƙoƙari in ga na so shi, na koya, na so shi saboda in ji daɗin yin abin da nake yi.
yin abin sosai. To amma har ila yau kina da wani abu da kike sha'awa ki ga kina yin shi amma kin kasa?
Gaskiya tukunna babu.
Tukun a masha Allah, wannan masu ƙwaƙwalwa, masu aje mana kuɗi, masu mana adanan kuɗi, daloli.
Tukunna babu. Tukunna babu. Tukunna babu.
To kin iya girki?
Ina koya.
Ah, gaskiya ita ce mace ta farko da ta taɓa zuwa nan ta zauna. Kun ga masu kallon ma, ita ce mace ta farko da na taɓa gayyata shirin nan ta zo a kan lokaci, sa'annan kuma ta zo ta zauna a nan gurin ta ce tana koyon girki. To duk yanda aka yi, ta fi kowa iya girki a gidansu.
Ina koya dai.
A daga cikin fi idan kika ji kamar mai kitso ne, idan ta ce a kin iya kitso, sai ka ji ta ce, "A'a, ban iya ba."
Ah, ina koya.
Haba mana, daga yanda za ta faɗa an san ta iya.
Ina koya dai.
To zan zo da ɗan cokali na gida da ɗan kwano na.
Allah ya kawo ki.
Idan na ci sai a samu a flask in tafi da shi gida.
Allah ya kawo ki.
To kuma tambaya ta gaba shine, Malama Salma, wani abu ne yake baki wahala a rayuwanki?
Wahala?
Ga baki ɗayan rayuwanki. Babu shi ma.
Ba wai ba za a rasa ba, amma ni ban fiye bari abu ya ga sani ya bani wahala. In dai na san mai yiwuwa ne zan koya, in ba mai yiwuwa ba ne Amma dai in dai har na san abin da dai ake koyarwa ne kuma ina so na iya, gaskiya zan yi shi.
Ko kuma ya Shikenan, sai ki haƙura. Sosai. Masha Allah. To Malama Salma, kafin mu nannaɗe tabarmin shirin mu, za mu so ki ba ma matasan mu shawara game da rayuwa gabaki ɗaya, ba iya wannan maudu'in da muka ɗauka ba kaɗai, da ma za a duba an ga yanzu na ƙasar namu ana ta zanga-zanga. To kuma a zanga-zanga nan matasa ma kamar sun fi yawa, su ne ma masu fita. So duk da an san wani gefe da gaskiyansu ne ma akan gaskiyansu ne, amma dai ya kamata a ce in za su yi, su yi na lumana, kada su je su kai kansu da halaka ko kuma su cuci wani garin neman ido, in ji Hausawa suke Ce.
Rasa ido.
Kin ga a Rasa ido.
Garin gyaran gira a rasa ido.
Kin ga kenan an samu babban matsala kenan. Idan ma za a tafi zanga-zanga, a tafi a yi na lumana, kada a je a ringa rusa wa mutane kayansu, ana ɗaukan abubuwa da sauransu. To dan Allah za mu so ki ba su shawara.
To zanga-zanga dai gashi an yi an gama.
Amma kuma suna shirin ƙara fita.
An yi an gama. Ba ma ji labari ba.
To ana shirin ƙara fita, sai dai
Zanga-zanga dai to.
Shi dai mai sunan shi, kamar masu zuwa in sun fita suna kwashe wa mutane kaya a shago, gaskiya wannan ba yi bane.
Gaskiya.
Ba yi bane wannan, kuma ya zamanto sata, because su ma kamar yadda kuke jin zafin garin, su ma suna ji.
Haka suke.
Din business shi ma babu abu ne mai mai sauki.
Haka ne.
Mutum ya dan tara kuɗin shi, kila ma iyakacin kuɗin nashi kenan, ya dan tara, ya yi jari, yana juya kuɗi, ka je ka mai ɓanna.
Inna lillahi. Ka zo To daga Gashi da iyalai.
To daga ina zai fara? Daga ina zai fara? Ai kin ga irin wannan abin bai kamata ba. In za ku yi, ku yi da gwamnati. To in ma za ku yi da gwamnati, kar ma ku yi abin da zai dawo ya haunting ɗinmu. Don kamar for example, masu zuwa suna cire traffic lights, ba mu makama ba kenan.
Sosai, makamu.
Masu kona taya akan titi, ya zo ya fara fashewa daga bike, bayan ya ƙone da ruwa ya dan taɓe shi kaɗan. Dama ba wai ana yin
Mai na karko bane mai kyau.
yawwara Da an yi mun makanmu ne.
Sosai.
So da abin da za ka kai, abin da zai dawo yana haunting ɗinka.
Tabbas haka ne.
Kar ka yi. So komai za ka yi, kai tunani, in na yi wannan, mene implication ɗin shi?
Tabbas.
Abin da ya kamata a ce mun duba kenan kafin ku fita. Kun san cewa dai ga abin da kuke so, amma kar ku je ku yi abin da in ya dawo, in ya je ya dawo, ku ne zai ƙara haunting. Kin ga masu ɓata cire mai sunan shi wutan street light, da kuɗin gwamnatin za a ƙara komawa a ce
A ƙara, tabbas haka ne.
Masu ɓata titi, the same thing, da kuɗin za a ƙara komawa a ce za a gyara.
Tabbas shi
To me aka yi kenan? An koma baya kenan ai. So duk abin da za a yi, mutum ya yi tunani. It's very important kowa ya yi tunani.
Tabbas haka ne. Sosai, mun gode Malama Salma da an san saƙon gayyatan mu. Mun gode da kalmominki, Allah sa matasanmu da mu ma gabaki ɗaya ya amfane mu. To a cikin maganan da muka faɗa wanda ba daidai ba ne, Allah ya yafe mana, na daidai kuma Allah ya sa mu yi amfani da shi gabaki ɗayan mu ya mana amfani. To masu kallon mu, duka-duka a nan zamu nannaɗe tabarman shirin namu. Madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da ita kuma tamu baƙuwar ma'ajiyan kuɗi, watan Salma Muhammad Abidi, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.